أعوذ بالله السميع العليم ومن الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci tare da yi wa kowa fatan alkhairi. Allah ya sada mu dukkan alkhairin da ke cikin wannan lokaci da dukkan abin da yake na abin ki ne Allah ya muna tsari da shi insha Allah. Kamar yadda muka saba kawo muku sirrika a wannan gida, yau ma mun zo da wani sirri mai matuƙar muhimmanci wanda wannan wata aya ce cikin Alƙur'ani mai girma, wacce wannan aya tana na cikin Alƙur'ani mai girma a Suratul Yasin. Insha Allah, kamar yadda aka sani, ita Suratul Yasin sura ce nan mai matuƙar muhimmanci sosai. Ma'ana tana cikin surorin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin su, saboda hadisi ya zo ya tabbatar da cewa a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Yasin ita ce nan zuciya ta Alƙur'ani mai girma. To insha Allah a cikin ta ne aka samu wannan sirri, wannan aya muka samu ta a ciki domin a yi bayanin ta. Tana da sirri sosai, amma za mu faɗi ɗaya daga cikin sirrikanta matuƙa, saboda kowanne harafi da gani a cikin Alƙur'ani mai girma yana da magani insha Allah akan kowace irin cuta. Ma'ana sai dai mutum bai san sirrin ba sai zai ta lalube wasu guraren. To insha Allah yau mun ɗauko wannan aya ta cikin Suratul Yasin. Idan aka je aka karanto daga Yasin zuwa wannan aya, za ga cewa aya 9 ce nan. To insha Allah wannan aya aya ce ta 9 cikin Suratul Yasin, wacce take cewa waja'alna min baina aydihim saddan wa min khalfihi saddan faghashaynahum fahum la yubsirun. Wannan aya tana na cikin Suratul Yasin aya ta 9. Insha Allah mun zo da bayani mai matuƙar muhimmanci kuma wanda zai fa'idantar sosai matuƙa ga 'yan uwa da kuma abokan arziki matuƙa. Insha Allah wannan sirri sirri ne na Suratul Yasin wanda muka fito da shi, kuma sirri ne wanda aka masa laƙabi da insha Allah a kariya ne daga barayi. Insha Allah dukkan mutum da ya aikata wannan sirri, insha Allah Allah subhanahu wataala zai kare barayi daga shiga gidansa ko shagonsa ko wani waje na yin sana'arsa. Insha Allah mutum sai ya ƙoƙari yayi wannan sirri, insha Allah Allah subhanahu wataala zai ba da kariya a bisa a wannan a dukan wani shiri na wani barawo da zai zo, da ruwa Ubangiji zai samu kariya a bisa wannan. Sannan insha Allah idan mutum ya kudurci yin wannan sirri, zai samu takarda ne. Idan ya samu takarda zai rubuta wannan aya ita kaɗai. Misali ya san daga farko mutum kamar yadda aka rubuta a jikin bidiyo ɗin nan, haka mutum zai samu takarda zai rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim a farko, kamar yadda muka saba a kowane rubutu na muna rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim kamar yadda muke faɗi a baki in za mu karatu, haka yake ana rubuta a kowane rubutu. Idan ka rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, sai ka zo sai ka rubuta wannan ayar waja'alna min baina aydihim saddan wa min khalfihi saddan faghashaynahum fahum la yubsirun. Wannan aya mutum zai rubuta ta kamar haka insha Allah. Sannan daga ƙasa za ga rubuta akwai sunayen Allah guda biyu, su ne ya Sami'u da ya Muhaiminu. To insha Allah waɗannan sunayen Allah guda biyu su ma za a rubuta su a ƙasan wannan ayar, wato za a rubuta su tare kenan. Ma'ana dai idan mutum ya fahimta kamar yadda na rubuta a jikin wannan bidiyo insha Allah kamar yadda kuke gani, to haka mutum zai rubuta insha Allah. Idan ya rubuta, to da yarda Ubangiji sai ya samu ma'ana sai ya samu a takardar nan, farar takardar ya rubuta, sai ya samu sai ya naɗe sai ya laya. Ma'ana idan ya tabbatar ya yi layan nan, sai ya naɗe ta da zare haka. Idan da hali koko yana son ya samu kulawa sosai, zai iya zuwa a ɗaure a ma'ana wajen masu ɗinkin laya sai su ɗinke masa, koko zai iya barin sa haka a takardar, sai ya samu guri a jikin shagonsa sai ya sagale, ko a cikin gida ko a wajen wani kasuwanci na ko da ba shago wani ko dan wajen training ne haka da sauransu. To insha Allah mutum sai ya sagale a wannan gurin nasa. In ya sagale, to shikenan insha Allah. Kuma ana rubuta kafa ɗaya ne za a rubuta insha Allah, kafa ɗaya ne za a rubuta wannan. Idan mutum ya rubuta wannan ya sa a jikin shagonsa, to da yardar Ubangiji Allah subhanahu wataala zai ba da kariya ga dukkan wani azzalimi, dukkan wani ɓarawo wanda zai zo da niyyar ya cutar da kai a wannan waje, ya ɗaukar maka wani abu Ma'ana ya ɗauka maka wani abu da sunan sata, insha Allah Allah subhanahu wataala zai ba da kariya a bisa wannan. Insha Allah yan uwa ƙoƙarin a yi wannan sirri, saboda matuƙar yadda zamani ya sauya yanzu, zaka samu mutum ya dan samu jarinsa yana kasuwanci, sai ya ga cewa wasu can ɓata gari daga baya sun zo sun shiga sun je sun masa wani abu da bai dace ba. To hakan yana nuna cewa babu adalci ga yan uwa a waɗanda ba sa iya neman na kan sai dai su suna neman na wasu. To wannan ba abu ba ne wanda yake na daidai. To insha Allah saboda irin waɗannan mutum zai dage da yin azzakar, Allah ya tsare su da shan waɗannan mutane, sannan kuma zai yi wannan sirri zai sa jikin yagonsa. To matuƙa insha Allah da yarda Ubangiji, insha Allah mutum ya sa wannan sirri a jikin yagonsa ko a cikin gida ko a wani wajen kasuwancinsa, in Allah ya da Allah ba zai ba wani barawo iko ya zo ya yi sata a wannan gidan ba insha Allah, balle ma har ya zo ya kasance ana yin wani abu daga baya insha Allah na cewa misali ana son a gane ɓarawon ko wani abu. A da yarda Ubangiji dukkan wanda ya wannan sirri, in Allah da Allah subhanahu wataala ba zai ba sa damar gane cewa ba zai ba sa damar zuwa wannan waje ya yi sata ba, ko cikin gida ne ko shago ne ko wani kanti ne insha Allah. Wannan shine nan a bayani a bisa wannan sirri. Yan uwa sai a ƙoƙarin a yi wannan sirri kuma a ƙoƙarin a tura ma yan uwa domin su ma su amfana, saboda sirri irin wannan yana da matuƙar muhimmanci a sanar da shi, ko babu komai mutum zai samu lada shi ma idan ya sanar wannan sirri cikin ikon Allah da yardarsa insha Allah. Kuma muna roƙon yan uwa musamman da suke baki a wannan gida, saboda kasancewar samun sirrikan mako na lokaci, su daure su danna alamar subscribing, sannan su danna alamar ƙararrawa. Insha Allah dukkan wani sirri da muka sahi da wani bayani na ilimi, insha Allah zai zo cikin wayar mutum kai tsaye, ba sai ya je yana nema ba ko kuma yana jiran wani ya tura masa insha Allah. Wannan shine. Yan uwa kuma wanda suke ma'ana sun kasance a wannan gida, su kasance su ɗauki izinin wannan sirri, shine mutum ya ƙoƙarin ya yi liking a wannan bidiyo, saboda hakan zai ba da gudunmawa yan uwa su ma su gani na nesa da na kusa insha Allah. Za a samu fa'ida dukkan wanda ya aikata wannan sirri insha Allah. Sannan kuma idan akwai wasu tambaya ko wani abu, mutum zai iya mana magana ta comment ko kuma ya magana mana ta number wayar mu
09169020915.
Insha Allah mutum zai iya kira ko kuma ya magana ta WhatsApp da yarda Ubangiji Allah, da yarda Ubangiji insha Allah za mu yi ƙoƙarin mu ba su amsa daidai da abin da ya tambaya a bisa wannan insha Allah. In kun fatan alkhairi ne, za mu yi godiya iya bakin ƙoƙarin mu insha Allah. Wannan shine nan bayani a bisa wannan sirri a ƙoƙarin aikata sa kamar yadda muka yi bayani insha Allah. Duka abin da ba gane ba dai ga hanyoyin da za a yi tambaya mun faɗa ba, sai magana insha Allah. Wannan shine a bisa wannan. Har kullum kuma almajirin ku Musa Almusawi nake kawo muku sirri a wanda ya shafi ismi dafa iya wannan gida insha Allah, da abin da ya shafi ilimi na hisabi da Ubangiji. Duka abin da muka yi muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Inda yan wasu ka fahimta kuma ya ƙoƙarin a sanar mu don mu ƙoƙarin mu gyara. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Allahumma amin. Ma sha Allah.